Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da gama ayyana hakan, sai sarkin yaƙi ya ji dukkan tausayi da imani ya kawo daga cikin ransa. Nan take ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa daga jikin ƙugunsa ya durfafi inda Nasmirat ke kwance. Kawai sai ya kai hannunsa na hagu da nufin ya fara toshe mata baki, ya luma mata wuƙar da hannunsa na dama. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ji Nasmirat ta yi caraf ta danƙi duk hannayen nasa biyu. Tunda sarkin yaƙi ya zo duniya bai taɓa jin an yi masa tsatsauran riƙo ba irin wannan. Nan take ya ji kamar ƙasusuwan hannayensa za su rugurguje. Abinka da jarumi wanda ya saba da wahala sai daure ya ƙi ya rusa ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da yake ji, saboda ya san cewa yana yin ihu sarki zai farka. Idan kuwa sarki ya farka ya gan shi a cikin turakarsa riƙe da wuƙa, tasa ta ƙare. Nan take sarkin yaƙi ya fara zubar da hawayen wahala yayin da gaba ɗayan jikinsa ya kama karkarwa tamkar wanda ya kamu da zazzaɓi nan take. Daga can kuma sai ya sake fitsari a wandonsa bai sani ba. Ko daga naka sai Nasmira ta yi masa murmushin mugunta, sannan ta saki hannayensa. A sanan ne ya yi doguwar ajiyar numfashi yana mai yarfe hannayensa kamar wanda ya farfaɗo daga dogon suma. Kawai sai Nasmira ta dube shi, ta buɗe bakinta cikin raɗa ta ce, "Biyo ni mu je falo mu tattauna." Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta je ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta fice. Shi kuwa sarkin yaƙi sai ya bi ta a baya da sauri tamkar raƙumi da akala. A wannan lokaci zuciyarsa sai dukan uku uku take saboda tsaba tsoro, yana mai cewa a cikin ransa, ta yaya wannan yarinyar ta sami irin wannan gagarumin ƙarfi haka? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Lokacin da Nasmira ta iso falo sai ta je ta zauna a kan doguwar kujera, ta harɗe tana mai ɗora ƙafar ta guda bisa ɗayar. Shi kuwa sarkin yaƙi sai ya ƙaraso kusa da ita, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa biyu, kansa na sunkuye ce, "Ki mini rai ya shugabata, ki mini aikin gafara." Kurji haka sai Nasmira ta daka masa tsawa, ta ce, "Idan kana son na barka ka tsira da rayuwarka bisa laifi na yunƙurin kashe ni, sai ka gaya mini wanda ya umarce ka ka kashe ni." Da jin haka sai sarkin yaƙi ya kama rawar murya ya kasa bayani. Nasmirat ta sake daka masa tsawa ta ce, "Ina mai baka dama ta ƙarshe da ka hanzarta bani amsar tambayar da na yi maka, idan ba haka ba kuwa yanzu nan za ka sheƙa barzahu." Cikin hanzari sarkin yaƙi ya ce, "Ai boka Aulat ne ya bani umarni na kashe ki ko kuma na sace sarki domin na hana shi tarawa da ke." Kurjaka sai Nasmira ta kama da tsananin mamaki, ta yi shiru tana tunani. Daga can kuma sai ta sake duban sarkin yaƙi ta ce, "To shin saboda me Aulat yake son ya hana sarki tarawa da ni kuma ya kashe ni?" Da ji wannan tambaya sai sarkin yaƙi ya numfasa ya ce, "Ba komai ne ya sa boka Aulat yake son ya hana sarki tarawa da ke ba kuma ya kashe ki ba face tun sa'ad da aka ɗaura aurenku da sarki a gaban abin bautar mu. Idan baki manta ba, an tafka wata tsawa mai ban tsoro, alhali kuma babu hadari a garin. Haka ne ya nuna wa boka Aulat da sauran bokayen ƙasar nan alama ta cewa akwai matsala a cikin sha'anin auren naku. Bisa wannan dalili ne boka Aulat da dukkan bokaye suka sulale daga wajen taron bikin auren suka tafi can ɗakin bauta da ke bayan gari. A can ne suka gano cewa idan sarki ya tara da ke sai kin zama sarauniyar ƙasar nan. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ga wannan masarauta da dukkan jama'ar ƙasar Hindu. A ce wai 'yar almajiri mara asali da tushe na sarauta ta hau kan karagar mulki." Kwar sarkin yaƙi ya zo nan a zancensa sai Nasmira ta bushe da dariya, lokaci guda kuma sai ta turɓina fuskarta ta dubi sarkin yaƙi a fusace ta ce, "Yanzu ina su boka Aulat?" Cikin rawar jiki sarkin yaƙi ya ce, "Suna can gidan bautan nan na bayan gari suna jira na na kai masu bayanin cika umarninsu." Ko da haka sai Nasmira ta murmushi ta ce, "Maza mu je ka kai ni wurinsu domin na yi wa tufkar hanci." Cikin alamun tsananin tsoro sarkin yaƙi ya ce, "Idan kuma sarki ya farka daga bacci bai ganki ba fa?" Nasmira ta murmushi ta ce, "Ai ba zai farka ba saboda mun sa masa bacci mai nauyi har sai gari ya waye."
Gan faɗa hakan ke da wuya, sai Nasmira ta miƙe tsaye a lokacin da idanunta suka wurƙila, suka yi wani irin yanayi mai matuƙar ban tsoro. Cikin wata irin kakkausar murya mai kama da ta maza ta dubi sarkin yaƙi ta daka masa tsawa a karo na uku ta ce, "Wai shin tsoron me kake ji ne? Maza ka wuce gaba mu tafi, ai babu wanda zai gamu." Cikin hanzari sarkin yaƙi ya miƙe tsaye ya wuce gaba tana biye da shi har suka isa inda bargar dawakai take. Ya kamo dawakai guda biyu ya ɗaura musu siddi suka hau suka tunkaro ƙofar fita daga gidan sarautar. Babu wanda ya gansu ko ya ji motsinsu. Maimakon su fita ta cikin ƙofar, sai kawai ya ga dokin nasa da nan Nasmir sun ratsa ta cikin gidan katangar sun fice fit tamkar tsatsafowar danshi daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Ganin sauyin yanayi a idanun Nasmirat gami da sauyin muryarta da kuma wannan ratsawa da suka yi ta cikin bangon ne ya sa sarkin yaƙi ya gane cewa lallai Nasmirat ba ita kaɗai ba ce, akwai mutanen ɓoye a jikinta. Tabbas haka ne, ashe wannan aljini ana kiransa da suna Kumfarul Aswad, kuma yana daga cikin aljanu mafiya ƙarfi da sadaukantaka a duniya, saboda gaba ɗaya ahalinsu sadaukai ne. A tarihin jinsinsu ma ba a taɓa cinsu da yaƙi ba a cikin al'ummar aljanu tun daga farkon wanzuwar duniya kawai yanzu. Sirrin shi ne ba zai taɓa fita daga jikin Nasmirat ba har sai ta kammala karanta littafin Hikayoyin Al'ajabi. To masu sauraro, a taƙaice dai wannan aljinin kenan yana cikin jikina nima? Ba zai taɓa fita ba har sai na gama karanta muku Hikayoyin Al'ajabi? Tab, ku ce akwai cakwakiya kenan. Kuma shi ne zai zamo mai tsaron lafiyarta da kuma rayuwarta har zuwa lokacin da ta kammala karatun. A to shi kenan, babu wata damuwa kawai. A sanar ne littafin Hikayen Al'ajabin zai ƙone ƙurmus ya kasance babu wanda zai iya bayar da labarin cikinsa face jarumi El Najib, face Nasmirat. Duk ranar da Nasmirat ta mutu shikenan, su ma labaran sun gushe kenan, ba za a sake jin su ba har abada. Tun da dai jarumi El Najib yana nan, ai dole a ji su a wani wuri. Boka Olat tare da sauran bokayen birnin Hindu na zaune a cikin wannan gida na bauta, sun yi zugun-zugun cikin alamun matuƙar tashin hankali bisa ganin cewar alfijir ma ya kusa ketowa, amma har yanzu sarkin yaƙi bai zo ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya dubi Boka Olat ya ce, "Ya kai sarkin bokaye, me zai hana ka yi bincike a cikin madubin tsafinka domin mu ga abin da ya faru ga sarkin yaƙi? Tun da dai yanzu muna jiran gawan shanu ne wanda ba shi da tabbas." Ba tare da gardamar komai ba sai Aulat ya fiddo madubin tsafinsa daga cikin aljihunsa ya ajiye shi a gabansa. Ko da ya shafi madubin da nufin ya yi wannan binciken, sai nan take madubin ya kumburo ya kama tsatsagewa. Al'amarin da ya razana gaba ɗayan bokayen kenan a lokacin da ginin gidan gaba ɗaya ya kama girgiza kamar zai ruguje. Kafin Boka Aulat ya yi wani yunƙuri, tuni madubin tsafin nasa ya yi bindiga ya tarwatse, wani irin farin hayaƙi ya fashe a cikinsa. Shi kansa Boka Aulat bai san sa'ad da ya faɗi ƙasa daga kan kujerar da yake zaune yana mai jan jiki da baya ba. Sauran bokayen kuwa miƙewa suka yi zumbur suka ruga zuwa ƙofar fita daga gidan, amma sai suka yi cirko-cirko a bakin ƙofar suka kasa fita sakamakon hango sarkin yaƙi tare da Nasmirat bisa dawakai sun durfafo gidan. Babu shiri bokayen suka sake ruguwa baya da gudu, dukkaninsu suka buya a bayan Boka Aulat. Cikin ƙarfin hali irin na manyan bokaye masu ƙifaɗi, sai Aulat ya miƙe tsaye ya riƙe ƙugunsa ya zuba idanu zuwa bakin ƙofar gidan yana jiran isowar su sarkin yaƙi. Har cikin gidan sarkin yaƙi da Nasmira suka shigo bisa dawakansu suka zo dab da su Boka Aulat suka yi turjiya. Ba tare sun sako daga kan dawakan ba sai aka fara kallon kallo tsakanin Nasmira da Boka Aulat. Suna masu ƙura wa juna idanu ba tare da ɗayansu ya ƙifta ko sau ɗaya ba har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Kawai sai Aulat ya ji kamar an zuba masa yaji a cikin idanun nasa. Sun kama yi masa mugun zafi suna zubar da hawaye. Bisa dole ya sunkuyi da kansa kas, ya kasa ci gaba da ƙurawa Nasmirat idanu. Ko daga naka sai Nasmirat ta bushe da dariya. Lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta ta dubi Boka Aulat a fusace ta ce, "Ya kai wannan ƙaramin boka, kai sanin cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Daga yau duk wanda ya sake yunƙurin shiga tsakanina da sarki sai ya zama gawa. Ina mai tabbatar muku da cewar nan da waɗansu shekaru kaɗan ni ce zan zama sarauniyarku, ko kuna so ko ba kwa so. Ku sani cewa inda za ku tara gaba ɗayan bokayen duniya da dukkan mayaƙan duniya ba za ku iya ganin bayana ba."
Ɗaukaka, mulki da arziki dole ne ku gani a gare ni. Sai dai hasada da baƙin ciki su kashe ku, wanda duk yake ganin zai iya ja da ni, to ga fili ga mai doki. Ai sai an gwada akan san na ƙwarai. Kada ku manta, yau ne kaɗai ranar yin afuwa ga duk wanda ya takale ni. Duk wani yunƙuri naku na gaba akan yaƙata, hukuncinsa mutuwa ce. Ko da kamfanin hakan sai Nasmira ta kaɗa linzamin dokinta ta juya da baya. Shi ma sarkin yaƙi sai ya juya ya bi ta da sauri, suka bar su boka Aulat a tsaye ƙiƙam kamar gumaka saboda tsananin mamaki da fishi. Kawai sai boka Aulat ya ɗaga kansa sama ya kalli rufin gidan, sannan ya wangame bakinsa ya taƙarƙare yana mai kwarara uban ihu. Daga can sai ya tsuke bakinsa yana mai sauke kansa ƙas, ya dubi gaba ɗayan bokayen a fusace ce, "Ba zai yiwu ba a zo har mahaifata a cini da yaƙi ba a tozarta masarautarmu da tarihin ɗaukakarmu ba. Na rantse da furfurar uwata da ubana sai na ga bayan wannan yarinya Nasmirat, kuma koma wani aljini ne yake taimakonta sai na kawar da shi. Kada ɗayanku ya ji tsoron komai, ku sani cewa shi tsafi kogi ne, babu wanda ya isa ya san iyakar adadinsa. Zan yi nutso a cikin kogin na samo maganin matsalarmu. Duk wanda ya karya a cikinku ko ya zame daga cikinmu ya ƙi ba mu haɗin kai bisa yaƙar wannan shaiɗaniyar yarinyar, ni da kaina zan kashe shi." Ko da wannan batu sai hankalin gaba ɗayan bokayen ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, suka rasa abin da za su sa ransu su ji daɗi. Saboda yanzu ne suka tabbatar da cewar suna cikin tsaka mai wuya, domin gabansu tsini ne, baya kuma siyaki. Al'amarin amarya Nasmirat da sarkin yaƙi kuwa, har suka dawo ƙofar turakar sarki babu wanda ya san sun fita sun dawo, domin ba a gansu ba kuma ba a ji motsinsu ba. Bayan sun kai da kan barga sun fito, sai Nasmira ta dubi sarkin yaƙi ta ce, "Daga yau ni ce zan rinka baka umarni bisa duk abubuwan da za a zartar a gidan nan. Komai za a yi sai an sanar da ni na bayar da izini." Da jin haka sai sarkin yaƙi ya sunkuyi da kansa ƙas ya ce, "An gama ya shugabata." Nasmira ta murmushi ta ce, "Shikenan, na sallame ka. Yanzu sai ka tafi zuwa can gidanka ka ƙarasa sauran daren da iyalinka. Kada ka dawo fada sai lokacin fitowar sarki ya yi." Nan take sarkin yaƙi ya yi wa Nasmira sallama ya tafi. Ita kuma sai ta kunna kai zuwa cikin turakar ta sarki. Da isowarta dab da gadon sarki, ta dube shi a lokacin da yake ta yin barcinsa. Ta ga ayyar da ta tafi ta bar shi a haka yake, ko sauya kwanciya bai yi ba. Sai da ita kanta ta yi mamaki. A daidai wani lokaci ne ta ji kamar an zara wani abu mai nauyi daga cikin jikinta, kuma sai wani irin barci mai nauyin gaske ya shige ta. Kawai sai ta sulale ta faɗa kan gadon ta kama bacci tamkar dama can ta daɗe tana yin baccin. Ba komai ne ya janyo faruwar hakan ba face fitar aljani Kumfarul Aswad daga cikin jikinta. Sai da hasken rana ya huɗu ta cikin tagar ɗakin ya doki fuskar sarki Ram, sannan ya farka daga baccinsa. Ya miƙe zaune bisa gadon yana mai yin hamma gami da miƙa. Cikin tsananin farin ciki, rabon da sarki Ram ya yi bacci mai daɗi haka ba tare da yawan farke-farke ba cikin razana da gushewar hankali tun kafin ya sami wannan cuta. Ko da sarki Ram ya buɗe idonsa ya yi arba da amaryarsa Nasmirat kwance a kusa da shi tana yin barci abinta. Sai ya kamu da tsananin mamaki yadda aka yi ya riga ta yin bacci jiya da daddare. Nan take ya fara ƙoƙarin tuno abubuwan da suka faru a tsakaninsa da ita, amma sai ya kasa tuno da komai face labarin da ta fara bashi na su sarki Lafais. Hatta inda aka tsaya a labarin sa'ad da bacci ya sace shi bai manta ba. Har ya yunƙura zai tashi Nasmira daga bacci domin ta ci gaba da bashi labarin. Sai ji an ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗakin. Cikin fishi da tsawa, Sarki Ram ya ce, "Wane ne yake buga min ƙofa da sassafe haka?" Kawai sai ya ji.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.